Annabi kai kaɗai nake wa begina, bari zuciya ba ta lamince ba.
Annabi kai kaɗai nake wa begina, bari zuciya ba ta lamunce ba.
Eh, adin san madun buwaye mai iko, Allah kai kaɗai nake sawa farko, dan neman tsari da samun yin karko. Jalla ka duba hannuwa na ga gogo, ga na tsadam cikin masoya na leko, da kafahun da kai gane ni na tattako, baiwar nan da kai min ita na yanko, shedanu maki ma'aiki na yako. Ban buga dan makunan su na daddoko, ne musu tazarar daban ƙarshen mako, sun gaji sun bari wasu tuni sun soko. Ya Allah Ubangiji amsar roko, lamince da baituka na da na ɗauko, ban yi zane ka bani dama da miko, kawartaccen yabo don kai sako, kun Mahmudu wanda kowa ya roko, annabi wanda bai taɓa yi maka sabo.
Annabi kai kaɗai nake wa begina, bari zuciya ba ta lamunce ba.
Ya Allah, tiriliyan na sanatanka, kai ta zubo su mamaye al'arshinka, su cika sabba sama'u da yardarka, in ka tattara da na ga masoyinka, wanda ka ce mu be shi tamkar mun bi ka, wanda da shi muke kiran sunayenka, sannan mai riko da shi gun roƙonka, wanda ka ɗaukaka shi gab a halittunka, ka sirrta shi ka sa masa haskenka, ka wadatar da shi ka sa masa albarka, ka kaɗaita shi ya tashi da girmanka, ka sadaukar mai da duk alfarmarka, ka amince je gare ka ya kalle ka, nai kamun kafa da shi ɗan gatanka, ban dafa ka ƙara samun tsoronka, ka gane ni da sharrukan wasu bayanka, masu nufin su kar da ba sa dubanka, kar da ka bar su dan mukamin mai maka, annabi shugaban da bai taɓa cuta ba.
Annabi kai kaɗai nake wa begina, bari zuciya ba ta lamunce ba.
Nana na shugaba mai shabbaki, ya na jamal huda gaban ka na jabarki, na zo gunka sai daga ni cikin shauki, burina in ganka na bar yin raki, annabi tarnakin mazaje gun yaƙi, mai fatali da kafirai ma hasa ɗauki, jara gamar dubin halittu hamshaki, in ka cire ilahu ce neman sarki, wanda ya bi kashe yake samun sauƙi, wanda ya ce na ki kasance masa naki, take abun gare da zai sha mamaki, zan ɗauko bulaliyar dukan jaki, mai ta zuba wa ɗan haram da bari naki, wawa jahili ku ce masa don kurki, shege mai zuciya kamar murhun girki, kullum rai da rai yana faman raki, in ka matso gare sa sai warin baki, wa za ka bi banda annabi kai doma.
Annabi kai kaɗai nake wa begina, bari zuciya ba ta lamunce ba.
Kai muke yabo Muhammadu, mun fake da kai annabi. Kai muke yabo Muhammadu, mun fake da kai annabi. Godiya na ka kare ma Ubangijin mu sarki mahalici, saman tun gabanin dukan halittu matabbaci, marada uwa uba bai da aboki mayalwaci, kai kake ƙara tsaftace mina harshe na wajen furci, mai rabon rahama ga bayinsa wanda bai da kula fice, Ubangiji marar kwatankwaci, mai baiwa kowa ya ci, ka bani nimanci domin na ƙaurace wa kunci, ya sarki mabambanci, dan darajar mafifici wanda nake yi wa furci, ka raba ni da magulmaci da zama da mazambaci, masu nuni a daina ramar wanda suke yaban shugaba na annabi. Kai muke yabo Muhammadu, mun fake da kai annabi. Allah ƙara salati wanda baka taɓa irinsa ba, kai ta yin sakalin kashi salatin yayi ta zuwa gaba, da sidi farfajiyar rahamar ka da banga ta makarsa ba, mai karamci a ƙarami abin karamawa ja gaba, shi.
Kaɗai ne ya cika cifi-cifi, wasunsa ba su tumbatsa ba. Muhammadu shugaba, ɗan Abdallah jagaba, babba ɗan gidan babba, baban Ibrahim da Zainaba, na Zuwaira sa maza fargaba, shi da kake yi wa duba, wanda da shi kake karaba, annabu mai kure zamba, bai yi riko da sabanka ba, shi kaɗai na dama da shi, ya barsa ba za ya ginshe ni ba. Annabi kai muke yabo, Muhammadu mun fake da kai annabi. Ka ƙara salatin ka da amincin ka ga alaye, haɗa har da tabi'ai da mursalai mazan su da mataye. Ka sa har da ashabin nabi manyan sufaye, sannan ka sa Shehu Tijjani da Jiyali mazan tsaye, da Shehu na Ibrahim jirgin yabo ga annabi fiyayye, yabansa ya zagaye duniya ya kewaye, shine mai rinjaye a fagen yabon annabi fiyayye, mai daɗin sunaye, mai kyawun halaye, gausu yabonka ya rataye min rai zuciya mamaye. In yasbara ma kaula abada gire na gaban annabi. Kai muke yabo Muhammadu mun fake da kai annabi. A nan zan daga gaba ne sallama ga mai kyau da fasali, shugaban duka shugabanni na duniya gashi adali. Yan uwa na murusuna mu gaida daba daba mu bajali. Assalamu alaika ya makurar bauta da hamin zali. Assalamu alaika ya nurun mai haske da walwali, mai sheki da gyalgyali, tauraro abin tozali, sannu cikakken mai asali, mai zance a hankali. A yanzu mun bar zub da hawaye, mun bi hanyar yabon fiyayye, mai nagartattun yayaye, kakan Hassan da Husaini tagwaye, mai cika asali ga iyaye, daga jin sunayensu suna da kyawawan halaye. Ma'aiki fiyayye muke yi wa baituka, ma'aiki fiyayye muke yi wa baituka. Kai ta salati Ubangiji gumba wannan annabi mai haske ko ina faɗin duniya. Ma'aiki fiyayye muke yi wa baituka. Baban Ibrahim mu'azzam nabiyina, na san Allah da shi gare mu kake yafiya. Ma'aiki fiyayye muke yi wa baituka. Mai alfarma saman zaratan bayin ka ne, duk matsayin masu rai a bayansa sukan tsaya. Ma'aiki fiyayye muke yi wa baituka. Annabi mai sa shiri da shiryanta da kafare fasishi, mai amsa dukkan amsoshin tambaya. Ma'aiki fiyayye muke yi wa baituka. Tumjin kake arzikinka ya kewaye ko'ina, mai takidi rasulu ba kayan fariya. Ma'aiki fiyayye muke yi wa baituka. Kin zazzai wanda bai da sabanin hankali, ma'aiki maramantuwar abin da aka yi tun jiya. Ma'aiki fiyayye muke yi wa baituka. Rabukan watsi muwa da kokonto baya yi na zazzai ne, annabin mu bai kyalkyala dariya. Ma'aiki fiyayye muke yi wa baituka. Fuskar Mahamudu ta kaɗai ta cikin murmushi, cikakke mai kwarjini da kai da kayin tutiya. Ma'aiki fiyayye muke yi wa baituka. Kai ne tsani na rayuwa ta baki ɗaya, a duk sa'ar lokaci yaban ka nake bibiya. Ma'aiki fiyayye muke yi wa baituka. Annabi kira ni ya rasulu ka ce min na zo, kalaman ce min fagen yaban ka a ce na iya. Ma'aiki fiyayye muke yi wa baituka. Sidi ka roƙan a ƙara ƙara min tarnaki cikin baitocin ka ni nake yi maka magiya. Annabi ne ina yi maka magiya. Ka wuce tunanin kowa rasula abin faɗi da sanarwa. Rabi'u Shehu Limami ƙaunar ka ba zan daina ba. Ka wuce tunanin kowa rasula abin faɗi da sanarwa. Rabi'u Shehu Limami ƙaunar ka ba zan daina ba. Da mutuwa da rayuwa lokaci ne Allah yake sanyawa. Baiwar yabon ma'aiki Rabbana wanda ya so yake miƙawa. Annabi shi ko sai ya yarda da kai tukunna za ka yi rerawa. Mu gamsu shi ya lamunce baitocinsa nake shirya.
Gaban zartarwa. Mun risina masoya, mi biyayya ga annabin dacewa. Ladabi ga ma'aiki wajibi ne kowa ya yo nunawa. Mu ringa girmama shi, jarumin jarumai uban kyawawa. Mu kare martabarsa a duk inda muke, babatin kyalewa. Mun yarda mun amince annabi, mun bi ka da ba juyowa. Mun tabbatar da kai sirri ne gurin Rabbana abin boyewa. Gaishe ka managarci mai sura abin gani abin gyasawa. Ya mai rufin asirin dukan halittu sidi rufin sayewa. Ni kai nake yabo ya muna zafin babu lokacin hutawa. Duk tsanani da rintsi annaba kare da ka bar ni nan ya gazawa. In ta kiran ka annaba a duniya aji da kai nake waƙewa. Na sallama gare ka da ya madogari abin kamawa. San ka ba zan daina ba. Ka wuce tunanin kowa rasula abin faɗi da sanarwa. Ni Rabiu Shehu Limami, ƙaunar ka ba zan daina ba.
Ina masoya, ku fito mu je kiran Dan Abdu. Ina masoya, ku fito mu je kiran Dan Abdu.
Na sanya hannun jari na samu babban riba, a yanzu babu sana'ar na tafiya bo a gare ni.
Ina masoya, ku fito mu je kiran Dan Abdu.
Ina kasawa ba dan kuɗi ba sai dan Allah, da wanda shi kansa nake wa baitukan yaji ni.
Ina masoya, ku fito mu je kiran Dan Abdu.
Mahaifiyata Fatin Magongo ta yarje mun fagen yabo ko a ina in yi sa ta shaide ni.
Ina masoya, ku fito mu je kiran Dan Abdu.
Da malami na mai bani ilimin addini, babba na Malam Shehu wanda ya haife ni.
Ina masoya, ku fito mu je kiran Dan Abdu.
Sun bani kwarin gwiwa akan ma'aikin Allah, a ko ina irke ba abin da zai same ni.
Ina masoya, ku fito mu je kiran Dan Abdu.
Annabi na kuma yin sallama ina gaishe ka, saƙon iyaye na yadda suka umarce ni.
Ina masoya, ku fito mu je kiran Dan Abdu.
Burin mahaifa na su ji na ta kiran yanka, a kulle yau mun ce tankashi suke mun auni.
Ina masoya, ku fito mu je kiran Dan Abdu.
Ku zo mu je majalisin kiran ma'aikin Allah, mu sami yanci mu ma a gan mu kan mizani.
Ina masoya, ku fito mu je kiran Dan Abdu.
Ya sayyidul Arabi, kai kadai nake wa kirari a rayuwa, wanda yake gudun gaza ya gamo ni.
Ina masoya, ku fito mu je kiran Dan Abdu.
Farin ciki na kullum idan ina begen ka, a zuciyata sai in ji damuwa ta bar ni.
Ina masoya, ku fito mu je kiran Dan Abdu.
Ya annabi shirya wanzuwarka ta inganta, matattarin girma shugaba masanjin launi.
Ina masoya, ku fito mu je kiran Dan Abdu.
Kai ne ka cokan mai dasa turkunan alkhairi, farin gani ba wani mai yi maka kallon reni.
Ina masoya, ku fito mu je kiran Dan Abdu.
Matallafin bayi wanda babu ɗai tamkar ka cikin halittu, kai ɗai ilahu ke yin nuni.
Ina masoya, ku fito mu je kiran Dan Abdu.
Rasulu sai an zo an biyo ka an risina ma, sanan ake samun ɗaukaka da kyan imani.
Ina masoya, ku fito mu je kiran Dan Abdu.
Cikin hadisai mun tabbatar da cewa kai ne mujaddadi, kai ne faruwar zuwan addini.
Ina masoya, ku fito mu je kiran Dan Abdu.
Mai ba da kyautar rahama da izini ko babu, idan akwai mai ja bincika cikin Qur'ani.
Ina masoya, ku fito mu je kiran Dan Abdu.
Tun azal annabi kai kadai ake yin yayi, har kai wa fati ko yanzu kai muke zamani.
Ina masoya, ku fito mu je kiran Dan Abdu.
Ko yanzu ko gobe da jibi makuran numfashi na ran da zan mutu manzo ina bara ka tare ni.
Ina masoya, ku fito mu je kiran Dan Abdu.
Allah ina roƙo ran da za ka ɗau ruhi na ka yarda in tafi ina yabo ya zan mun tsani. Taimake mu
Allahu dan isar manzanka.
Ka ji tausan mu
Ya Rabu dan buwaya taka.
Abuwa kai mana
Ba dan hali ba dan girmanka.
Muna bara
Ya Allah ka duba bayinaka.
Dukan musulmai Allah gare mu sa albarka, amma masoyan
Mahmud shugaba mai Makka, jarumi gwarzo gagaro a yaƙin Hudu.
Barkanka da sauka shugaba ma'aiki Mustapha, taka da lafiya Mahamudu, mun bi ka ya abin duba. Barkanka da sauka shugaba ma'aiki Mustapha, taka da lafiya Mahamudu, mun bi ka ya abin duba. Ina kuke masoyan daha, mu Gaba miyo barci ba, in za mu tashi gwara mu tashi, mi ta kiransa ba tuba, mu tara hankulan mu guri ɗaya, lokaci ba za ya jira ba, ko da da mutuwa bayan rai, bege ba za mu ƙaƙauta ba, mi azama da ƙarin ma, amshin ku bai shi min daidai ba, kumar mazo ku ƙaran sauti, har yanzu ba mu je geji ba. Ranar farin ciki a gare mu ba za ta zo da jin haushi ba, ranar zuwansa almakota ne, murna ba za ta je ƙarshe ba. Na kuma ƙara miƙa wuyana gare ka ya mafarin duba, mai daraja ma'aikin Allah, annabi da ban ga ya kai ba, ka shiga ko'ina ka zaga, hakikanin ka ba gano ba, ƙofar shiga gidan aljanna waye sake ka bai je gas ba, mai tikitin azabar Allah waye yake ka bai ci wuta ba, ya sanadi Rasulallahi ka hane ni shiga fargaba, kai ne ka zamta din dafawa gare ni ban rashin komai ba, kowa gare ni na ya da shi, kai ne kaɗai ba zan yardar ba, uwa uba na sun zaɓe ka ba za su sanje sheka ba, na samu nutsuwa sanadinka, na ka san ba zan bujere ba, bargon suturci na kai ne, ya na saman sani ja gaba, in dafa da duk jalabina, kai ne sila gwani mujtaba, mai mai da dan wuta aljanna, waye ya ce da kai ba kai ba, in ban da kai yawa ya isa, dangi mu ƙara kyautata duba, aljanna mai masoya tare, shigar ta ba abin kyama ba, inda rasulu ka san da ni, aljanna ma ba zan nema ba, a cikinta idan babu kai, ita ma ba ta yi daɗi ba. Annabi ka wuce duk kalge, har waɗanda ba su gabato ba, tun fil azal Allah ya ka, har yau irin ka bai ƙaro ba, kuma har gaban abadan ya rantsuwa ba zai maimai ba. Sannu ya mai gidan Jibrilu, gare ka shi yake matar ba, kai ne ka je kai ne ka zo, wa na gani idan ba kai ba, kai ke da ji kai ke gani, tun ba a yau idan kalla ba, kai ne kake tafiya akan ruwa baka leme babban kai kasba, kai ne kake taka duwatsu sawun kafar ka bai ɓoye ba, idan ka taka yashi sidi sawun kafar ba za ya fito ba, ya hamidin masanjin launi ni dubu ba za a gano ka ba, wanda ya ganka ya ƙara kallo sai ya ga ba irin wancan ba, kai ne ka ce da ka za ta yi kwai zakara ya kyankyashe mi duba, kai ne a nan kai ne a can, kai ne a inda ba gaba, kai ne ake kiranka da sunan Ubangijinka ba maraba, kai ne ka je Sidratul Muntaha ba gurin zuwan kowa ba, kai ne ka taka farfajiyar ta'ala baktira ta kalmi ba, kai ne hayi matsirar bayi wanda yake ka bai wayo ba.
Rahama ta annabi ce wanda ya masa bai san haka ba.
Eh, annabin daidai da daidai, waye zarce ya tsallake ka, waye fi ka isa da girma a gun ilahu ya tokare ka, ya mabuɗi taskar Allah waye iya kalar tafiyarka, sahibul karamatu izu mai ƙarfin da babu zubinka, ya katangar ƙurewa bauta gun Allahu kai ne iyaka, a cikin sammai da ƙasai babu halittar da ta ɗara ka, ko cikin kursi ka yi fice Mahamudu babu kalarka, a cikin Allah arshi ka bambanta babu mai hantarar ka, malakutu naka ne gaba ɗaya ranka ta kaf suna ɓangaren ka, a sahabu sun mu baya a gare ka suna kare lafiyarka, annabawa dukansu sun yi jugum kowanne yana jiranka, Ai mursalin suna bin bayan ka cikin bibiyarka. Auliya ullahi sun gaza zaune suna yada darajarka. Shehunai masu kiran Allah a gujewa bautar gumaka. Su suke nuna mana annabi kai ke yi, babu mai hana ka. Kai kake gyara zuciya ta yi daidai, ido ya daina kwalla. Ka zamo kai ne gurin kusa annabi da baka da tamka. Kai ne jagora mafi adalci, kullum nake tuna ka. Ya jamilun anta khairul kalki, babu guda samanka. Sayyidul alamin ya mai anwaru, babu mai tabaka. Waye je har ya samu fada abun Allahu baya kiranka. Ba a samun tulun karamu annabi sai an bi ta kasanka. Ba a samun farin jinin al'umma sai an riƙe tsatsanka. Ba a samun kariyar Allah sai an kara martabarka. Wanda duk ya rabauta ya samu ni'ima sai da ya kula ka. Kan sakali mai fada da zartarwa ne, ni ba na yin gudunka. Ka ishe da farin ciki maulana, waye haye ka sauka. Rai da rai ka zamo abin ɗeban kewa, in ganni gane gaka. Ya nazirin ashkala anjala yasin, ba wani mai kure ka. Mai gani dan abdu ta kowane fanni, komai yana idanka. Mai zagon da laifukan al'umma cikin afuwarka. Rabbi shi ke biyan buƙatar kowa in an bi huɗu barka. Ya Rasulu ni ne limamin waƙa da nake ta kiranka. Komai na ce naka ne, wanda ya musa bai karanta ba. Wanda ya musa bai karanta ba.